أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa, wanda ya dasa da ikon sai kawo mu wannan rana. Alhamdulillahi, a cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala za mu ba da ma 'yan uwa musulmai aiki kamar guda biyu zuwa uku in Allah ya so yarda. Alhamdulillah, a sirri na farko da za mu ba da, alfarmar sayyidina Rasulullahi, abu ne wanda ya shafi harkoki na kasuwa yau da gobe. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda a baya harkokinsa suna tafiya yadda yake buƙata, suna tafiya masha Allahu babu matsala, komai yana tafiya normal. Daga baya abubuwa suka zo suka ƙulle masa, yake samun matsaloli, yake samun wato rashin cikuwar alƙawura, yake samun rashin jama'a akan kasuwar tasa, yake samun wato rashin wato abubuwan da ake nema a dangane da abin da ya shafi kasuwa ɗin. To alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayyuka da za mu ba da, idan mutum ya daure ya yi su cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. A alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan dai mutum ya kasance kowace irin harka yake dai aka samu wato komawa baya akan harkokin, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan aiki za a buga in Allah ya sa da za a kalli ikon Allah, alfarmar manzon Allah. A cikin amincewar Ubangiji za ka tashi kai nafila raka'a biyu, alfarmar manzon Allah. In kai nafila raka'a biyu cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kowace raka'a za ka karanta Fatiha da Alam nasharaha, Fatiha da Idza ja'a. Bayan ka karanta su sai ka wato karanta Inna anzalnahu bayan ka idar da sallar kenan, gabanin kai sallama, bayan tahiya kenan, za ka karanta Inna anzalnahu ƙafa bakwai. In kai sallama ka karanta Inna anzalnahu ƙafa bakwai, sai ka mai da goshinka ƙasa kai sujjada ka karanta Inna anzalnahu ƙafa bakwai. In ka ɗago daga sujjadar ka karanta Inna anzalnahu ƙafa bakwai, ka ƙara mai da goshinka ka yi sujjada ka Inna anzalnahu bakwai. In ka ɗago ka Inna anzalnahu bakwai, sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala akan buƙatunka da waɗannan abubuwa da aka ƙuƙƙulle maka ko kuma suka ƙuƙƙulle, lamurmura suka taɓarɓare suka lalace, ka rasa inda suka abu nan. To alfarman manzon Allah sai ka yi wannan addu'o'i cikin amincewar Ubangiji. Bayan ka kammala sai ka yi wurdin Fatiha 111, ka yi Inna anzalnahu 111. Alfarman manzon Allah, Allah zai haskaka maka a cikin lamuranka, Allah zai buɗo maka cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Mai neman ƙarin bayani ga abin da bai fahimta ba, a idan aka aiwatar da wannan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, aiki ya kammalu. Eh, amma idan mutum bai fahimci wani abu ba, zai iya neman wannan namba ta kira ko WhatsApp 09019009946, 09019009946. Kuma yan uwa sai a yi ƙoƙari a sanar da yan uwa musulmai alfarman manzon Allah, saboda su ma su amfanu da wannan sirri alfarman manzon Allah. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Masha Allah.